Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce babu wasu mutane da ke juya gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ma'aikatan wutar lantarki a Abuja sun bayyana shirinsu na tafiya yajin aiki matuƙar aka gaza biya musu buƙatunsu. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wasu kwamandojin ISWAP a jihar Borno. Yayin da asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya gano yara masu yawa da suka gaza wajen iya karatu. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 9 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya musanta jita-jitar cewa akwai waɗanda ke juya akalar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ministan ya bayyana, wato ya musanta batun ne a wani taro da ya halarta a jihar Osun, yana mai cewa yana mamakin yadda ake yaɗa irin waɗannan kalamai marasa amfani. Ministan ya ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ne ke gudanar da harkokin mulkinsa, ba wasu mutane ba ne masu juya masa ragamar ƙasar. Wike ya bayyana cewa dukkanin shugabannin Najeriya da suka gabata tun daga kan Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan ba su yi ƙarfin halin cire tallafin man fetur ba, inda ya ce da shugaban ƙasa Bola Tinubu bai cire tallafin man fetur ba, da mutane masu yawa za su ci gaba da amfana da kadamfarar tallafin man fetur. Ministan ya ƙara da cewa duk da cewa Najeriya ba ta taɓuka komai ba a shekaru 60 da suka wuce, har yanzu tana mai iya fice da shugabanni na gari. Wike ya ce ya zama wajibi a samar da haɗin kai, amana a tsakanin 'yan Najeriya domin samun ci gaba da daidaito a Najeriya. Gamayyar ƙungiyoyin kamfanin raba hasken wutar lantarki na Abuja sun bayyana shirin su na tsunduma yajin aiki. Ma'aikatan za su tsunduma yajin aiki ne bisa gazawa da kamfanin raba hasken wutar lantarki na Abuja AEDC wajen cika yarjejeniyar da suka cimma tun a watan Nuwamban shekarar 2024. Kamfanin samar da wutar lantarki, wato kamfanin na samar da wutar ne a birnin tarayya Abuja da jihohin Nasarawa, Niger da kuma Kogi. Gamayyar ƙungiyoyin biyu sun bayyana cewa za su tsunduma yajin aiki ne ba tare da wata sanarwa ba. A cewar ƙungiyoyin, sun aike da takardu daban-daban zuwa ga shugaban na kamfanin kan biya musu haƙoƙinsu, amma babu wani abu da aka yi a kan lamarinsu. Ƙungiyoyin sun ce sun cimma yarjejeniyar ne domin dakatar da yajin aikin da suka yi a ranar 23 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata. Ƙungiyoyin sun ce kamfanin ya ƙi mutunta yarjejeniyar da suka cimma bisa rashin biyan su fansho, ƙarin girma da kuma gaza biyan mafi ƙarancin albashi. A don haka ƙungiyoyin suka buƙaci 'ya'yansu da su kwana a cikin shiri a kowane lokaci kan tafiya yajin aikin. A nan kuwa mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'umma da su sanya Najeriya a cikin addu'o'in da za su yi a yau Alhamis. A yau ita ce ranar Arfa wadda malamai ke bayyana falalarta na daga cikin wajen saurin karɓar addu'a. A wata sanarwa da babban sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam Farfesa Khalid Aliyu ya fitar, Sarkin ya buƙaci addu'o'in musulmi domin ganin Najeriya ta fita daga halin da take ciki. A cewar sa, wannan wata ne mai alfarma da daraja wanda ake so mutane su yi abin da ya dace, musamman na ibada.
A yau wasu musulmi da ba su samu damar zuwa aikin hajji ba suka gudanar da azumin a wannan rana, wanda malamai suka ce ana yafewa mutane kurakuransu na shekaru 3. Haka kuma rana ce da ake kyautata zaton Allah na karɓar dukkanin ayyukan alheri da bayi suka yi, musamman wanda aka yi tare da tsarkakewa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Jami'an sojin Operation Haɗin Kai sun samu nasarar hallaka wasu shugabannin ISWAP uku a lokacin da suka kai wani hari a Malam Fatori da ke cikin ƙaramar hukumar Abadam ta jihar Borno. A wata wallafa da mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi Zagazola Makama ya fitar a yau Alhamis, ya ce nasarar ta samu ne a lokacin da aka farwa 'yan ta'addan ta sama da ƙasa. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa daga cikin kwamandojin da jami'an suka hallaka sun haɗa da wato Amir Abu Ali Weldon da Amir Ibnu da kuma Amir Abu wato Weldon. A yayin lamarin an sa wato an ɗauki tsawon awanni ana musayar wuta da jami'an da 'yan ta'adda a sansanin 'yan gudun hijira na Malam Fatori. Jami'an sun kuma samu nasarar hallaka aƙalla 12 da kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 bakwai da abubuwan fashewa da dai sauransu. A yau maniyyata suka fita filin Arfa domin ci gaba da ibadar aikin hajjin bana. Fiye da mutane miliyan 1.5 ne ke gudanar da ibadar aikin hajji a bana. Musulmi da ke filin za su shafe awanni a yau wato sun shafe awanni a yau Alhamis a filin tare da gudanar da addu'o'i da karatun Alkur'ani. Sai dai a bana hukumomi a Saudiyya sun hana mutane yin ibada ba tare da izini ba, tare da sanya tara ga duk wanda aka kama. Daga cikin waɗanda aka saka dokar har da 'yan ƙasar. Dubban mutane aka hana shiga garin Makka domin gudun rusa tsarin da suka ɗauka a bana. Dangane da batun yanayin zafi, hukumomi a ƙasar sun ɗauki matakan rage zafi kamar feshin ruwa da kuma amfani da motoci da ba da agajin gaggawa domin gudun jikkatar mutane. Haka kuma maniyyata da yawa na amfani da wato makarin rana wato laima wajen rage zafi a jikinsu. Sannan an shawarci maniyyatan da su dinga yawan shan ruwa tare da zama wajen da ke da inuwa bayan shafe wunin yau a wato da gobe Da za a fita domin sallar Idi, wanda daga nan za a fara jifa, kuma shi ma yana daga cikin ƙa'idar aikin hajji. Kwanaki 3 ake shafewa ana yin jifa kamar yadda addinin Musulunci ya kawo. A nan kuma asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya nuna damuwa kan yadda ya gano yara masu yawan gaske da ba sa iya karatu. A wani bincike da asusun ya gudanar, ya gano yara kaso 72 da ba su iya karatu ba a jihohin Borno, Adamawa da Yobe. Babban jami'in asusun da ke Maiduguri, Joseph, ya ce miliyoyin yara a yankin ba su samu damar koyon karatu ba. A binciken da suka yi, ya ce an gano yara miliyan 2 ba su wato da ba sa zuwa makaranta. Sannan ƙananan hukumomi 12 na jihohin Borno da Yobe suna kan gaba a wajen yawan. Haka kuma yara miliyan 10 ne a jihohin Borno, Yobe da Adamawa suke da takardun haihuwa. Asusun ya nuna damuwa matuƙa da samun bayanan, wanda ya ce ya zama wajibi a ɗauki matakin da ya kamata a kai. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake.